Sauti na biyu, bayani kan aure da ma'aurata da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Don haka zaɓar abokin tarayya yake da muhimmanci sosai. Abokin tarayya ne da ake zaɓarsa bisa dokoki wanda suke masu ƙarfi domin gina iyali da haifar da zuriya da tarbiyya. Wannan ginin idan mutum ya yi shi ba tare tunani ba da la'akari, to zai kai zuwa ga rauni wajen samar da 'ya'ya da zuriya, ta yadda za a samar da zuriya mai raurawa wacce ba nutsuwa a cikinta, wacce take mai cike da matsala. Wannan kuma yana nufin haifarwa al'umma wani shakali na rayuwa wanda yake mai cike da matsala, domin idan kowane gida ya haifar da matsala, yana nufin matsala ta haifa al'ummar. Abinda al'umma take buƙata da gare mu shine samar da jil, samar da manyan gobe wanda za su kiyaye mutuncin al'umma ɗin, su kare abubuwa masu kima na wannan al'umma masu inganci, su ɗaukaka matsayin al'umma ɗin, a samu masu ɗaukan nauyi da ƙwararru domin haifar da al'umma ta gari da ci gaban tafiya daga inda magabatansu suka tsaya. Amma tunkuɗa mai tsanani da hari mai tsanani na lalacewa halaye ta hanyar kallon abubuwa wanda yake ba su halatta ba da suke kawar da kamewa, musamman ma kallon abubuwan fasadi wanda ya cikin wannan al'umma, yana neman ya kawar da hankulan samari ta yadda za su fada cikin rayuwar kyale-kyale wacce babu hankali ba tare da kula ba. Daga nan ne sai su fada cikin rami wanda yake mai zurfi da zai kai su zuwa ga halaka. Wannan hari na canjin al'adu munana ya sanya mata da yawa sun sanya kansu a matsayin hanyar biyan bukatun samari. Ana ar'aje su a hanyoyi da hotel-hotel da wuraren kasuwanci, ana kuma kyankyace su ta hanyar filafilai na sinima. Sai kuma cibiyoyin ado suka shagaltu da musu ado domin su ja hankalin namiji, su ja hankalin samari. Da wannan yanayi da makamancinsa da ya zamanto an haifar da shi a cikin al'ummu daban-daban, aka rushe al'ummu daban-daban, aka rushe ƙimar soyayyar da ke tsakanin ma'aurata, aka lalata alaƙan miji da mata, ikhlasi ya yi ƙaranci, nau'in saki ya yawaita matuƙar gaske. Yaɗuwar alfasha da kasancewarta cikin arha ya hana ginin al'umma ya yi ƙarfi, soyayya cikin gida ta tsayu, nutsuwa ta mamaye tsakanin ma'aurata. Saboda samun nau'in irin wannan bala'i da ya durfafi duniya. Da wannan kuma ɗaiɗaicewar gidaje ne ake samun ƙarancin tsayawa da kula da tarbiyyar yara da kiyaye shakali da ginin al'ummu da gidaje. Sai muka ga wasu da yawa sun kasa ɗauke nauyin al'umma, nauyin family, nauyin iyali, na wajen zama da gudanarwa da rayuwa. Sai zamanto tarbiyya ta ƙi yiwa, an kasa haifar da gidajen da za su tarbiyyantar da yara. Sai wannan ya sa al'ummu suka fara ɗaiɗaicewa. Wannan yanayi ya fi tsanani a wata al'umma, yana da kuma ƙaranci a wata al'umma, kamar yadda sautari a cikin al'ummu wani lokaci kan bambanta tsakanin birane da ƙauyuka. Da wannan yanayin ne za mu ga cewa lallai ya zama dole a samar da wata hanya domin warware matsalar zaman iyali da rayuwar iyali da zamantakewar iyali, domin samar da manyan gobe. Don haka ne musulunci ya sa hannu wajen ganin ya warware matsala ta al'umma ta hanyar samar da aure wanda yake ƙarƙashin dokoki da ladubban musulunci da zai kai ga zuwa ga rabauta da arzutar ma'aurata guda biyu.
da kuma al'umma baki ɗaya. Aure yana kasancewa lamari ne mai kulle ƙofar tunani na yin alfasha da fasadi a cikin al'umma. Hanya ce ta kawar da duk wani kwaɗayi na shaiɗanci da sanya mutum ya zamanto mutum mai tarbiyya, mai halaye na Ubangiji da ya umarni ya siffanta da su. Musulunci ya yi wasiya da samar da gida nagari, iyali nagari, don samun nutsuwar rai da kawar da duk wani damuwa ta ruhi. Sama da hakan, yana neman assasa cibiyoyi na kyawun halaye na al'umma, kyawun halaye na tattalin arziki, kyawun halaye na siyasa. Wannan kuma ba zai yi ba sai an samu gidaje wanda suke sun dogara da koyarwar musulunci ta gari. Larura ne samar da wannan aiki domin samar da ɗaiɗaikun mutane shiryayyu masu isar matuƙar tunani da balaga hankali da aiki, masu ɗaukan nauyi a wuyansu domin ci gabantar da rayuwa da warware dukkan matsalolinta, suna masu ɗauke da dukkan wasu wahalhalu, suna masu juriya. Don haka akwai takaici sosai a ce an samu al'ummar da bata samu wannan ba. Raurawa da karo da kauce hanya ba komai ba ne sai ke samar da su sai rashin samun irin wannan gidaje. Ba komai ne yake haifar da samar da gidajen fasadi ba sai rashin samun gidaje wanda suka zamanto bukatun miji da mata da kuma nutsuwar ruhinsu ya tabbata da kuma ƙaunar juna da soyayya ta mamaye. Da yawa akan samu wahalhalu masu tsanani a cikin al'ummu sakamakon an rasa kafa gida mai kyau, aure bai tsayi ba. Don haka ne sha'anin aure yake da muhimmanci sosai. Bincike kan sha'anin aure, samar da tsari mai ƙarfi, samar da hadafi maɗaukaki shine zai maganin haifar da gidaje masu raurawa marasa ƙarfi. Shine zai samar da iyali da ke zaune a cikin gidaje masu nishaɗi da haske. Shine zai samar da ƙyanƙyashe 'ya'yaye wanda za su fuskanci dukkan wata wahala wajen ci gabantar da al'ummunsu da kai su tudun mun tsira. A nan ne ya zama dole a samu dokoki wanda suke na tilas a tunani da aiki, wayanda za su kai ga natija mai kyau domin samar da ma'aurata da gidaje wanda suke nagari, wanda za su haifar da al'ummu masu ƙarfi, wanda ke masu iya matsalolin mutane, wayanda za su kawar da dukkan wani fasadi na tunani da na aiki. Yin aure shine babban tushe, tubalin tushen farko na ginin al'umma ta hanyar gina family, kawar da sha'awar ɗan adam domin kada ya faɗa bala'i, samar da nasil da zuriya ta gari. Gida ne, wuri ne da iyali za su kafa shi domin kammala mutum, samar masa da nutsuwa ta ruhi, tsarkaka da kamewa. Musulunci, addinin Ubangiji, ya sanya aure a matsayin wani abin so kuma abin tsarki mai daraja da kima wanda ya kwadaitar da samari yinsa. Aure tilas ne, muhimmi ne domin samun tsira daga ɓata da ɓarna da fitar mutum daga kaɗaici zuwa samun abokin tarayya wajen samar da wanda zai kama masa, shi ma ya kama masa, domin samar da kamala ta mutum a bisa wannan tafarki da gwadabe na ci gaban ɗan adam a tunani da aiki. Don haka dole ne aure ya zama yana da hadafi. Wannan hadafofin suna nan daban-daban, ko musulunci ya kawo su daban-daban. Daga cikinsu samar da tsarki Na masu zuwa manyan gobe, samar da hanyar kawar da shawa ba ta hanyar fasadi ba, gina al'umma ta gari wacce za ta ɗauki nauyin saƙon Ubangiji da yaɗa shi a bayan ƙasa. Don haka kenan aure shine asasin rayuwa gaba ɗaya, asasin 'yan adamtaka, asasin mutuntaka, asasin jinƙai, asasin duk wani kyawun halaye. Wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.